Aka ba shi minti 1. Zai wata fatawa shi ne aka ba shi minti 1, ai da an yi addu'a.
Okay. Ana zafin rana gaskiya, ana zafi sosai.
Ana yi.
Za mu yi dole mu riga mutane saboda zafin ranar da ake. Ku dinga rage wasu da Allah. Shi kenan?
Ya gama.
Kai, ana zafi sosai. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala nabiyil karim. Nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Kafin mu fara fassara huɗuba, masu firi huɗuba, yanzu lokaci yayi su dinga ɗan ragewa kaɗan saboda mutane ana cikin tsananin zafin rana, saboda a dinga sallama mutane da ɗan wuri. Idan su suka ɗan tsawaita, to kaga za a wuce lokaci ko mutane za su sha wahala. Muna fata Allah maɗaukin sarki ya sauƙaƙa mana al'amura. Bayanin huɗubar mu yau tana bayani ne akan aikin haji da wajabcin aikin haji. Ayoyi da dama sun yi bayani akan aikin haji da falalar aikin haji da kuma rukuni ne daga cikin rukunan addinin musulunci. Saboda haka kada mutum ya yi wasa da ɗaya daga cikin rukunan addinin musulunci. Duk da shi aikin haji da kuma abin da ya shafi zakka an ba da dama ga wanda Allah maɗaukin sarki ya ba shi iko ne. Saboda haka Allah maɗaukin sarki yana cewa, "Wa azzin fin nasi bil hajji ya'tuka rijala wa ala kulli damirin yatina min kulli fajjin amiq liyashhadu manafi'a lahum wa yazkuru ismallahi fi ayyamin ma'lumat." Allah ya ce wa Annabi Ibrahim, ka shelanta aikin haji, ka shelanta al'umma gaba ɗaya, ka gaya musu Allah ya wajabta musu aikin haji. Za su zo maka suna masu tattaki akan sawayensu da kuma masu hawan abin hawa, daga kowane lungu, kowane saƙo na duniya za su zo. Malamai masu tafsiri suka ce a lokacin da Allah ya gaya wa Annabi Ibrahim ya faɗa, Annabi Ibrahim ya ce, "Ya Ubangiji, ya sauti na zai kai wajen kowa? Ya zan yi in kai sauti na ya kai?" Allah ya ce, "Kai dai naka isa, kai naka faɗa ne, mu kuma mu za mu isar wa kowa." Allah ya isar mana ko bai isar mana ba? Gashi nan mun ji Allah maɗaukin sarki ya bayyana mana kuma da yawa an je an yi aikin hajji ɗin. Wasu iyaye da kakanni da ƙafa suka kama hanya suka tafi, wasu ma suna can har yanzu, tushensu sun tafi aikin hajji ne, ba wai neman kuɗi suka je yi ba. Amma Allah maɗaukin sarki ya sa waɗansu sun tsaya a Sudan, wasu sun tsaya a Central Africa, wasu a Chadi, wasu sun isa, wasu sun je wajen dawowa sun kafa garuruwansu. Haka dai Allah maɗaukin sarki ya kira, kuma mutane sun amsa kira ɗin. Sannan liyashhadu manafi'a lahum, domin su gane ma idanunsu amfanin da ke cikin aikin haji. Saboda haka aikin haji yana da amfani da dama wanda za mu faɗi wasu daga ciki. Sa'annan kuma su ambaci sunayen Allah a cikin waɗansu kwanuka wanda aka riga aka san su. Aikin haji, kamar yadda muka faɗa, rukuni ne daga cikin rukunan addinin musulunci guda biyar. Buniyal Islam ala khamsin: shahadatu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah wa iqamu salat wa ita'u zaka wa sawmu Ramadan wa hajjil baitillah man istata ilai sabila. Saboda haka yana ciki, wajibi ne so ɗaya a shekara akan kowane musulmi ga wanda Allah ya bashi iko, yana da iko zai iya zuwa. Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, "Ta'ajjalu bil hajj fa inna ahadakum la yadri ma ya'rudu lahu." Ku gaggawan yin aikin haji, ma'ana wanda ya samu daman yin aikin haji kar ya ce zan yi sai baɗi, sai baɗi mai zuwa, sai shekara kaza. In dai ka samu dama ka je, domin baka san me zai bijiro ba. Yau a 1994 Wanda suka yi aikin hajji a 1994, 40,000 suka biya. 40,000. Sannan da suka je aka ba su BTN su aka canja, sai kowa ya je aikin hajji kyauta, don kuɗin da aka ba su ya fi ƙarfin kuɗin da suka biya. To yau ana maganan miliyan 8 da wani abu, ana maganan miliyan 10. Kaga kuwa ashe wani abu ya bujiro wanda da zai iya zuwa yanzu ba zai iya zuwa ba. So wanda ya sakaci da bai je ba, yanzu ba zai iya zuwa ba. Saboda haka in mutum yana da dama, ya yi ƙoƙari ya sauke nauyin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗora mishi. Don haka Allah Maɗaukakin Sarki ya ce inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lallazi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil alamin fihi ayatun bayyinatun maqam Ibrahim wa man dakalahu kana amina. Allah Maɗaukakin Sarki ya bayyana mana cewa farkon ɗakin da aka gina don bautan Allah a bayan ƙasa shine wannan da yake cikin Makka, kuma akwai shiriya ga al'umma gaba ɗaya, sannan akwai ayoyi. Lallai a duk wanda ya je aikin hajji ya ga akwai ayoyi. Banda ayoyi da kake gani, daga cikin ayoyin nan zaka ga cewa an je miliyan nawa suke zuwa aikin hajji. Yanzu bana mutum wajen miliyan 4 suka je aikin umra, amma baka taɓa ji an ce ruwa ya ƙare a Maka ba, baka taɓa ji an ce abinci ya ƙare ba. Kai 'ya'yan itace da ake saya ake sha a kowane lokaci zaka same su, bai taɓa ƙarewa ba. Wannan aya ce daga cikin ayoyin Ubangiji. Nan aka zo aka yi Festac a Najeriya, gaba ɗaya ruwan da ke Lagos sai da ya ƙare. Wannan shekara ɗaya ne kawai aka zo aka yi wasanni da shauransu, ruwa ya ƙare. To ina kuma ga wanda za a dinga zuwa a ce ko da yaushe ana zuwa amma abincin nan bai taɓa ƙarewa ba. Wannan aya ce daga cikin ayoyin Ubangiji. Saboda haka daga cikin ayoyin za ka samu cewa mutum ya je ya aiki, dukiyar shi ya iba ya kashe mai ɗimbin yawa, ya tafi ya wahala da jikin shi, ya sha wahala. Wani ma a zuciyarsa zai ce kai, ni ba zan ƙara zuwa aikin hajjin nan ba. Amma da ya ji an fara labbaik Allahumma labbaik labbaik, sai hankalin shi ya tashi, sai ya ce zan koma. Duk wahalar nan ya manta da ita. Saboda haka yana da kyau. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya faɗi wannan cewa ayyuhan nas inna Allah kataba alaikumul hajj fahajju, wato Allah ya wajabta muku, ya faranta muku, ya ɗora muku tilas ku yi aikin haji bisa ga sharaɗin da aka faɗa. Ya wajabta muku aikin haji. Sai wani mutum ya tashi wanda ake kiran shi Al-Aqra bin Al-Haris, sai ce amin kullu amin ya Rasulullah, shin kowace shekara ce za mu yi? Manzon Allah ya shiru sai da ya faɗa sau uku. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, law qultu na'am la wajabat. Na yi shiru. Wannan ya daidai da fassara mana inda Allah yake cewa laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana mutukar tausayawa al'ummarsa, yana cewa laula an ashqa ala ummati la amartuhum bisiwak ma'a kulli wudu. So da dama zai ce ba dan ina tsoron kan na takura wa al'ummata ba, to da na musu umarni su yi kaza. Ashe kenan ana son shugaba ya zama yana tausasa wa al'umma, kai ya zama ya takura musu, kai ya zama ya sanya su sun shiga cikin halin kaka na kayi. Gashi dai ibada ce, in mutum ya zai samu lada, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana jin tausayin mu, don haka yake cewa ba dan yana jin tausayin mu da ya ce ni kaza, da ya ce ni kaza. To ya ce wannan lokaci da ya ce na'am, wallahi da Allah ya ce to shikenan ya zama duk shekara ne. Yanzu da an ce mana aikin haji duk shekara ne, ai mun gama yawo. Ya za mu je a wannan halin da ake ciki? Ba za a iya zuwa ba. Kai na yi kira ɗaya daga cikin manyan malamanmu da muke yana cikin Maka, sai nake ce mishi yaya aikin Maka bana? Ya ce ai su yanzu doka ne, ɗan cikin Maka, da ɗan cikin Maka mala ya zauna a ciki shekara kusan 20 da wajen biyar, in dai kana cikin Maka kai firi za ka yi aikin hajjinka. To yanzu ya ce ɗan cikin Maka ko gidanka ga shi ga Ka'aba, sai ka shekara 5 kafin ka sake yin aikin haji. Dokar su kenan, kuma in an kama ka ka saba wannan dokan, kai ka san abin da zai faru. Ba wasa a can, doka tana nan har yanzu, duk da shaƙiyancin da ake yi, amma sun tsare dokoki. In aka ce kaza doka ne, to duk wanda ya saba to za a saba mishi, ba kamar nan muke kara zuba ba. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa zaruni ma taraktukum alaihi, duk abin da na yi shiru to ku ƙyale ni, kar ku dinga bincikowa. Kun san waɗansu mutane banda bala'i babin da suke jawo mutane. Yanzu wani sai zai kalli wannan da duma, sai ya yi ƙoƙari ya zuzzana ya zuzza ya ce muku akwai kuros a jikinta.
Ya ce ku cire. Shi kuma an kace to shi kenan akwai cross ɗin, to bari mu cire, kai kuma kawo naka gudunman, ba zai kawo ba, ba zai kawo ba. So manzon Allah sallallahu alaihi ce idan na yi shiru akan abu, ku yi shiru, kar ku dinga kwakulowa. Ina tuna wani lokaci nan Sheikh Abubakar Gumi ana magana, wani ya kawo maganar makilin cewa wai da kitsan menene, yace kai ka samo da kitsan ka je kai ne ba za ya haramta akan ka kai, amma ka kyala mutane su yi amfani da abun da suke amfani da shi. So wannan ko da yaushe mutum ya zama mai samo wa mutane alkhairi, ba mai jawo mutane sharri ba. Manzon Allah ya ce to duk abin da na wuce ku bari ku bar shi, abin da na yi shiru akai ku yi shiru. Fa inna ma ahlaka man kana qablakum likasarati su'alihim, abin da ya halakar da mutanen da suka zo kafin ku saboda yawan tambayoyinsu da bai da wani amfani. Wa bi ikhtilafihim ala anbiya'ihim, da kuma sassaɓawa annabawansu. Fa iza amartukum bi amrin fatu bihi mastata'tum, idan na muku umarni da abu ku yi gwargwadon abin da za ku iya yi. Na'am, ku yi, li'annahu la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, domin Allah baya ɗora wani rai abin da ba zai iya ba sai abin da za ta iya. Wa idza nahaitukum an shay'in, in kuma na hana ku wani abu, fada'uhu, ku bar wannan abun. Domin hani ya sha bamban da umarni. Umarni duk abin da aka ce umarni to aiki za ka yi, amma duk abin da aka ce hani ne to bari za ka yi, ba za ka yi wahala ba. Kar ka yi ƙarya, ai shikenan bakinka ne ba ka kama kawai ka yi maganan ba, ka yi shiru. Amma in za ka faɗi, ka faɗi gaskiya. Faɗan da za ka yi, maganar da za ka yi, ai aiki za ka yi. So akwai bambanci tsakanin a ce ka yi kaza da kuma ka bar kaza. Duk abin da aka ce ka yi in ba wajibi ba ne to ka zaɓi abin da za ka iya yi ka yi. In kuma aka ce ka bari to wannan hani shikenan ka bar wannan abu. Ɗan uwa masu albarka, aikin haji sau ɗaya ake yi a shekara, sai dai idan mutum yana so ya ƙara. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa man zada fa huwa tatawwu, wanda ya ƙara akan wannan to tatawwu'i ne. Don haka mu tsaya sosai mu duba kafin aikin hajjin nan, dole ne ka samu ƙa'idojin da za ta jagorance ka. Faman farada fihinna alhajja fala rafasa wala fusuqa wala jidala fil Hajj. Wannan abubuwa guda uku wallahi da duk alhazai za su kiyaye su, da an je an yi aikin haji lafiya an kuma dawo lafiya. Ya zama cewa babu wannan abubuwa guda uku. Fala rafas, rafas shine qaulul fuhush. Malamai suka ce shine duk wani kalma ta batsa da shauransu, ko kuma share fagen wasa da matarka da zaka yi, wannan duk ana kiran shi rafsu, ko kuma yin jima'in ma duk ya shiga ciki. To mutum ya kiyaye wannan. Wala fusuqa, alfisqu shine khuruj an da'atillahi, duk abin da ya zama sabawa Allah ne mutum ya kauce mishi, ko menene shi ake kira fasikanci. Duk da mu mun ba wa fasikanci suna, mun mai da shi alam, shine da an ce wani fasiki ne abin da zai zo kwakwalwar mu shi ne wani mazinaci ne. A'a, duk abin da yake sabawa Allah ne to fasikanci sunan shi, amma ya fi shahara akan wancan wajen lalata da mutum ya yi lalata da matar da ba tashi ba. Sa'annan kuma wala jidala, a ce kuma babu jidali, babu musu, babu komai. Wallahi da za mu kiyaye waɗannan abubuwan kawai, a ce duk alhajin da zai je aikin haji ya kiyaye waɗannan abubuwa, to shikenan ya samu, zai samu aikin hajin shi, zai je ya dawo ka yaumin waladatu ummuhu. To kamar yadda muka ce lokaci yayi, ba za mu iya fassara dukkan abubuwan da za mu faɗa cikin huɗuba ba saboda zafin da ake ciki, amma dai mu kiyaye na farko tukunna, mu kiyaye mu san cewa aikin haji rukuni ne daga cikin rukunan addinin musulunci, kuma baka aikin haji kawai dan ka je siyaha, ka je dan yawon buɗe ido, ka je kawai dan a ce kai Alhaji ne, ka je ka makala haƙori ka dawo kawai shikenan. A'a, sai ka san hukunce hukuncen aikin haji. Insha Allah ta'ala inda rai da nisan kwana za mu ɗora a kai. Subhanaka allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Muna roƙon Allah madaukin sarki ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Wannan ƙasa da muke ciki muna roƙon Allah madaukin sarki ya zaunar da mu lafiya. Wannan gari da muke ciki Allah ya zaunar da mu lafiya a ciki. Wannan nahiya ta ɓangaren arewa da fitintunu suka yi yawa, muna roƙon Allah, Allah madaukin sarki ya zaunar da mu lafiya. Akwai bayan Allah da suke taimakawa a wannan masallaci, taimakawa ta inda ba za mu iya lissafawa ba, Allah ya san su, muna roƙon Allah ya taimake su. Wannan bawan Allah da ya fara mana aiki na toilet, Allah maɗaukin sarki bai sa ya iya gamawa ba. Mun shekara 3 kenan yanzu muna da wani duk azumi in ya zo sai mu rasa yadda za mu yi wajen tsuguno, wajen yin alwala da shauransu, ana ta kame kame. To kuma Allah ya kawo wani bawan Allah shi ma kuma ya ci to zai sa nashi zai yi aikin. To muna roƙo da wanda ya fara Da wanda zai karasa duka Allah ya ba su ladan, Allah ya biya su gaba ɗaya. Shi injiniya bai da lafiya wanda ya fara mana wannan aiki, muna tawassuli da dukkan ibadar muka yi, Injiniya Haruna, Allah madaukakin sarki ya ba shi lafiya, Allah madaukakin sarki ya sanya ya zama cewa wannan ciwo da yayi kafara ne, Allah kuma ya ba mu lafiya gaba ɗayan mu. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Shukran.
Yawwa, yanzu za mu yi nan da nan mu gama.
Ta ɗan yi zafi kaɗan.
Na?
Ba ta yi zafi, ɗan jira kaɗan.
Eh, ta sha zafin rana. A ta sha zafin abin nan. To ai zan sake taƙaita ta larabcin.
Minti 6 zan yi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، أما بعد، فيا عباد الله، يقول سبحانه وتعالى في محكم آياته وهو أصدق القائلين: وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومات. عباد الله، الحج ركن من أركان الإسلام. جاء في حديث عبد الله بن عمر رضي الله عنه يقول: بني الإسلام على خمس، ومنه ذكر: والحج البيت من استطاع إليه سبيلا. ويقول صلى الله عليه وسلم: الحج مرة، فمن زاد فتطوع، وهو واجب على الفور أو على التراخي، خلاف بين العلماء. ولكن الرسول صلى الله عليه وسلم يقول: تعجلوا بالحج فإن أحدكم لا يدري ما يعرض له. نعم، قد يعرض للإنسان مرض، وقد يكون فيه عدم الأمن في الطريق، فمن وجد استطاعة فليبادر. وقد ثبت فرضيته أيها الإخوة بالقرآن الكريم في الآية التي ذكرنا ومنه قوله تعالى: إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين، فيه آيات بينات مقام إبراهيم، فمن دخله كان آمنا، ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا، ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. نعم. وأتموا الحج والعمرة لله، هذا دليل على أن الحج واجب وفرض، وهو يكون لله سبحانه وتعالى، ولا يكون سياحة ولا يكون للمباهات. أما الحديث فتحدث ولا حرج، فالرسول صلى الله عليه وسلم يقول: أيها الناس، إن الله كتب عليكم الحج فحجوا. فقام رجل فقال: يا رسول الله، أفي كل عام؟ فسكت صلى الله عليه وسلم حتى عاد السؤال ثلاثة، ثم قال صلى الله عليه وسلم: لو قلت نعم لوجبت، أي لفرضت عليكم في كل عام ولما استطعتم. نعم. يقول صلى الله عليه وسلم: ذروني وما تركتكم عليه، فإنما أهلك من كان قبلكم لكثرة سؤالهم واختلافهم على أنبيائهم، فإذا أمرتكم بأمر فأتوا به ما استطعتم، لأنه لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، وإذا نهيتكم عن شيء فدعوه فاتركوه. عباد الله، أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على النبي المرسلين، على النبي الكريم نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. عباد الله، إن الحج له فوائد كثيرة، ومن فوائد الحج عملي أن يسلم بفضل الله سبحانه وتعالى، وهو أيضا تعويد المسلم على الصبر وتحمل الشدائد وتدريب العمل على صعوبة العيش، وهو أيضا تقوية للإيمان وتهذيب للنفوس وتكفير للذنوب. عباد الله، إن الله سبحانه وتعالى أمركم بأمر عظيم، فبدأ بنفسه فقال عز من قائل: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى أزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى أزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين، وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة أجمعين. اللهم اغفر لنا جميعا. اللهم أصلح، اللهم إنا نسألك أن تنصر المجاهدين من المسلمين في غزة. اللهم أيدهم بنصرك. اللهم ثبت أقدامهم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أصلح أولادنا ونساءنا واجعلنا وإياهم هداة مهتدين. اللهم قر أعيننا بصلاحهم وجنبنا وإياهم مضلات الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم ارفع عنا الغلاء والوباء والربا والزنا واللواط والزلازل والمحن وسوء الفتن ما ظهر منها وما بطن. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأوفوا بعهد الله إذا عاهدتم ولا تنقضوا الأيمان بعد توكيدها. واذكروا الله العظيم، واذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم. واذكروا الله على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.